Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa bayanai na ƙara nuna yadda yara ke fama da rashin abinci mai gina jiki a Afghanistan ƙarƙashin mulkin Taliban. Rahotanni na cewa mahaukaciyar guguwa mai tafa da ruwa ta halaka mutane da dama a arewacin Vietnam. A Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta tabbatar da kama shugabanta Joe Ajaero da ta ce jami'an tsaro sun yi a safiyar yau Litinin.
Zuwa yanzu dai ba mu tabbatar da wace hukuma ce ta jami'an tsaro suka ɗauke shi ba, kamar yadda ake ta faɗan cewar hukumar tsaro ce ta farin kaya, amma muna bincike dai mu san wace hukuma ce takamaimai.
Ministocin harkokin wajen Nijar da Benin sun gudanar da wani taron neman fahimtar juna bayan shafe lokaci suna takun sakar diflomasiya, matakin da wasu ke fatan ya kawo sulhu a tsakaninsu.
Harkoki na kasuwanci
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin har ma da ƙarin wasu bayan Rabi'atu Kabir Runka ta karanto mana labaran duniya.
Wani rahoto na Hukumar Tarayyar Turai ya ce Ƙungiyar Tarayyar Turai na buƙatar ƙarin saka hannayen jari da kuma tsare-tsaren tafiyar da masana'antu idan har tana son ta yi gogayya da ƙasashen Amurka da China. Rahoton, wanda tsohon shugaban Bankin Tarayyar Turai Mario Draghi ya fitar, ya ce akwai buƙatar saka hannayen jari na sama da dala biliyan 8 duk shekara. Mr. Draghi ya ce Tarayyar Turai na fuskantar hawa farashin makamashi da kuma tsauraran matakai na fitar da kayayyaki zuwa wasu ƙasashen. Ana ci gaba da samun ƙarin hujjoji game da matakin da ba a taɓa gani ba na yadda yara a Afghanistan ke fama da rashin abinci mai gina jiki a ƙarƙashin mulkin Taliban. Ma'aikatar Lafiya Afghanistan ta shaida wa BBC cewa yara 700 ne suka mutu a asibiti guda cikin wata 6 da ya gabata. Hukumomin Taliban sun ce akalla yara uku ne ke mutuwa duk rana a asibitin Jalalabad. Rahotanni sun ce ana samun irin waɗannan matsala a dukkan sauran sassan ƙasar, inda yara sama da miliyan 3 ke fuskantar barazana.
What we've been told is that every day on an average.
Wakiliyar BBC kenan take cewa an shaida mana cewa duk rana akalla yara 600 ne ake kawowa da ke buƙatar a duba su asibitin, sai dai gadaje 120 ne asibitin yake da su. Rahotanni na cewa sama da mutane 60 ne suka rasu sakamakon gagarumar guguwa mai tafe da mamakon ruwan sama a arewacin Vietnam. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya sanadiyar rushewar gadoji tare da haifar da zabtarewar ƙasa a yankin. An ba da rahoton cewa mutum 17 sun rasu daga wani iyali guda.
10 cars are reported to have plunged into the river.
Wakilin BBC ya ce mutane 13 ne ake ci gaba da nema bayan da motoci 10 suka nutse cikin kogi, yayin da hukumomi suka ce akwai ƙarin wasu da suka ɓace. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta ce dukkan ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan sun mallaki makaman da ake ƙera su a wasu ƙasashe duk da takunkumin sayar da makamai na Majalisar Ɗinkin Duniya. Rahoton ya ce idan aka yi la'akari da bidiyo da hotuna da dukkan ɓangarorin ke wallafa a shafukan sada zumunta, akwai makaman da suke amfani da su da suka hada da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da rokoki, waɗanda dukkan su an ƙera su a China ko Iran ko kuma Rasha da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Sabiya.
Rights group is calling on the UN Security Council.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta yi kira ga Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ƙara faɗaɗa takunkumin daga Darfur zuwa dukkan sassan Sudan ya kuma hukunta waɗanda suka karya dokar. An fara gwajin ƙwayar halitta na DNA domin tantance gawarwakin 'yan makarantar da suka ƙone a Kenya. Gawar mutane 19 aka kwaso daga ginin da ya ƙone ƙurmus, yayin da wasu biyu suka mutu a asibiti. A gobe Talata za a gwada gawarwakin domin tantance abin da ya kashe su. Ana kuma zaman makokin kwana 3 a Kenya domin jimamin mutuwar mutum 21, yayin da ake ci gaba da nuna damuwa a game da tabbatar da tsaro a makarantu. Hukumomi sun ce sun kaddamar da bincike domin gano abin da ya sanadin tashin gobarar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ki, Rabi'atu Kabir Runka.
To kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, ana ci gaba da samun ƙarin hujjoji da ke nuna yadda yara a Afghanistan ke fama da rashin abinci mai gina jiki a ƙarƙashin mulkin Taliban. Ma'aikatar lafiya a Afghanistan ta shaida wa BBC cewa yara 700 ne suka mutu a asibiti guda cikin wata 6 da ya gabata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Taliban sun ce akalla ƙananan yara uku ne ke mutuwa a kowace rana a asibitin Jalalabad. Wani wakilin BBC a ƙasar ta Afghanistan ya ce irin waɗannan matsaloli sun ƙara ta'azzara a sauran yankunan ƙasar, inda ƙananan yara fiye da miliyan 3 ke cikin haɗari. Yayin da take magana da BBC, wata uwa mai suna Amina wacce ta rasa 'ya'yanta shida ta ce ba za ta iya ci gaba da jurewa ba.
This is like doomsday for me. I've suffered.
Ta ce wannan tamkar wata ranar tashin duniya ce a gare ni. Na sha wahala matuƙa. Ina cikin tsananin alhini. Za ka iya tunanin yadda na ji ina kallon yadda 'ya'yana suka mutu? Duk saboda talauci ne. Abin da zan iya ciyar da su da shi busasshen burodi ne da ruwa da nake ɗumamawa ta hanyar shanyawa a rana.
By keeping it out under the sun.
Kate Clark daga wata ƙungiyar bincike ta Afghanistan da ake kira Afghanistan Analyst Network ita ma ta shaida wa BBC cewa ƙasar ta Afghanistan na shan fama da ƙalubale masu dama tun bayan da ƙungiyar Taliban ta karɓe mulki shekaru 3 da suka gabata.
Most of the aid disappeared overnight. All of the military support, all the money that the
Ta ce akasarin tallafin da ake samu sun kau lokaci guda, duka tallafin soji da duka kuɗaɗen da sojojin ƙasashen waje ke amfani da su a Afghanistan. Tattalin arziki ya durƙushe da kusan rubu'i, kana bai farfado ba duk da agajin jin kan da aka sake dawowa da shi mai yawan gaske bai cike wannan gibi ba.
Abba Kano sai Joe Ajaero arrest.
Don haka ƙasar ta talauce matuƙa, ga kuma Taliban da ta kafa nata manufofin da suka ƙara ta'azzara matsalolin.
Idan muka je kafin mu je akwai abun nan na anyway, akwai da na ga ke linkin abun nan kamar zai zo after Miss Niger.
Don haka haramtawa mata yin kowane irin aiki da haramtawa 'yan mata samun ilimin sakandare da na jami'a, hakan ko shakka babu zai shafi yawan likitoci da unguwar da ma'aikatan jinya mata da za su iya shiga irin waɗannan ayyuka.
Bari dan ba da shawara a maida shi ƙasa sai ke dan gyara link din da kika yi.
Women that can go into the profession.
Tun dai bayan da ƙungiyar Taliban ta ƙwace ragamar mulki shekaru 3 da suka gabata, an samu gagarumin raguwar tallafin ƙasa da ƙasa ga ƙasar ta Afghanistan da ta dogara da samun tallafi sakamakon tsauraran manufofin ƙungiyar ta Taliban musamman a
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To idan muka je Najeriya, jami'an tsaro a ƙasar sun kama shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC Joe Ajaero a safiyar yau Litinin. Kungiyar ta NLC ta ce ta tabbatarwa da BBC kama shugaban nata da jami'an tsaron ƙasar suka yi a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, yayin da yake shirin tafiya Birtaniya don halartar taron ƙungiyoyin kwadago na duniya. Sai dai ƙungiyar kwadagon ta NLC ta ce tana gudanar da bincike don gano hukumar tsaron Najeriya da ta kama shugaban nata. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Najeriya ta NLC ta ce kama shugaban nata Joe Ajaero da aka yi a safiyar yau ya zo mata da mamaki, kasancewar a iya sanin su ko kaɗan babu wata sanarwa da suka samu daga hukumomin tsaron Najeriya ko wata takardar tuhuma kan shugaban nasu na zarginsa da aikata kowane irin laifi, amma kwatsam sai suka ji an kama shi. Kwamarat Kabiru Ado Minjibir dai shine mataimakin shugaban ƙungiyar kwadagon a Najeriya, ya kuma yi ƙarin bayani.
To, haka ne, wannan labari ya iso mu da sanyin safiyar yau a sakamakon takardar gayyata da shi shugabanmu kamar Joe Ajaero ya samu daga ƙasar London ta Burtaniya na ƙungiyar kwadago ta wannan ƙasa, wanda suka buƙaci cewar ya je ya gabatar da bayani a yayin wannan taro wanda zai gudana a yau ɗin nan a can ƙasar Burtaniya. Kuma aka gaya mana cewa jami'an tsaro sun ɗauke shi a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja.
Kamar takamaimai wa kuke zargi da kama shugaban naku?
To, a zuwa yanzu dai ba mu tabbatar da wace hukuma ce ta jami'an tsaro suka ɗauke shi ba, kamar yadda ake ta faɗa cewar hukumar tsaro ce ta farin kaya. Amma muna bincike dai mu san wace hukuma ce takamaimai, kuma mun fitar da sanarwa daga ita uwar ƙungiyar kwadago ta ƙasa domin sanar da ma'aikatan Najeriya da kuma al'ummar Najeriya halin da ake ciki.
Tun dai gabanin kama shugaban ƙungiyar kwadagon a Najeriya, ƙungiyar kwadagon ta yi barazanar shiga yajin aiki muddin hukumomin tsaro a Najeriya suka kama shugaban nasu. To ko har yanzu ƙungiyar kwadagon na kan wannan batu, wanda Kabiru Ado Minjibir din ya ce nan ba da jimawa ba za su bayyana mataki na gaba da za su ɗauka.
Yanzu muna ta bincike ne ma mu san wace hukuma ce takamaimai. Ba mu da masaniyar wata takarda da aka bayar ta cewa ko yana cikin wanted list ko kuma ana buƙatar za a kama shi daga kowace hukuma ta tsaro a Najeriya. Abin da muka sani shine cewar akwai gayyata Daga hukumomin jami'an 'yan sanda, wanda kuma ya je na farko, kuma a na biyu da aka ce je da shi magatakardar ita wannan ƙungiya a ranar 5 ga wannan wata da muke ciki, a lauyoyin ƙungiya sun rubuta ita wannan hukuma cewa ba za su iya zuwa ranar 5 ga wata ba sai ranar 29 ga wata saboda wasu aikace-aikace da suka taso. So idan da a ce akwai wani arrest warrant daga wata hukuma ta tsaro, to kai tsaye za mu iya cewa wannan hukuma ce.
To kenan har yanzu kuna kan bakar ku na cewa muddin aka kama shi shugaban naku cewa za ku shiga yajin aiki na sai baba ta gani na nan?
Wani abu ne da ya zo sabo wanda ba ma tunaninsa, don haka dole sai ita wannan ogan ta zauna tukunna sannan za ta ɗauki mataki na gaba, wanda zai iya kasancewa wannan mataki ko kuma wani mataki da bambanci.
To sai dai duk ƙoƙarin da ne don jin ta bakin hukumar tsaro ta farin kaya, amma hakan ya ci tura. Kama shugaban ƙungiyar kwadagon ta Najeriya da yana zuwa ne mako guda da ya amsa gayyatar da rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi masa, wanda kuma suka sallame shi bayan girmama gayyatar da suka yi masa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja na.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta musanta rahotannin da ke cewa sojojinta da dama ne suka ajiye aiki a baya-bayan nan sakamakon cin hanci da rashawa da rashin walwala. Tun farko rahotanni sun ce sojoji kusan 200 ne suka nemi yin ritaya, kuma wasu daga cikinsu sun nemi aiki a rundunar sojin ƙasashen waje. Sai dai sojojin Najeriya sun ce labari ne na ƙanzon kurege. Ga Raliya Zubairu da ƙarin bayani a rahoton da ta haɗa mana.
Da sa hannun kakakin rundunar sojin Najeriya, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ta bayyana rahotannin a matsayin maganar da bata da tushe balantana makama. Kuma a cewar ta, rahotannin ba komai ba ne illa wani yunkuri ne na kawo saɓani tare da ɓata mata suna. Ta ce ƙa'idojin aikinta ba su tilasta shiga aikin soji ba, haka ma idan jami'anta na son su ajiye aikinsu. Tun farko wasu kafofin yada labaran cikin gida sun rawaito cewa sojojin Najeriya fiye da 1,000 ne suka ajiye aiki a cikin shekaru 4 da suka gabata. Kuma a baya-bayan nan sojoji 196 ne suka yi murabus a watan Agustan da ya gabata. Rahotannin sun yi ikirarin cewa a cikin sojojin da suka ajiye aiki babu wani a cikinsu da ya kai shekarun yin ritaya. To sai dai rundunar sojin Najeriya ta ce tsarin sallamar jami'anta abu ne da ke gudana cikin sirri. Amma hakan na faruwa ne idan sojojinta sun yanke shawarar ajiye aiki domin raɗin kansu ko bisa dalilai na rashin lafiya ko kuma neman aiki a wasu wurare.
Wannan sunan nan na Nigeria Tanker Fire. Ya ake faɗa?
Ta kuma ikirarin
Eh?
Na Nigeria Tanker Fire ɗin nan.
cewa yawan mutanen da ke neman aikin soji
Eh.
Sunan mutumin.
ya fi yawan guraben ayyukan da take da
Wannan mutum.
Eh, sunan mutumin na Nigeria Tanker Fire da Abda ya hira da shi.
shi. Kuma a cewarta wannan ya kawar da duk wani zargin rashin gamsuwa da tsarin aikin
Ok, sunan
Eh.
sojojin ƙasar da kuma walwala tsakanin sojojinta.
kike tambaya?
Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To ministan kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki a Najeriya Wale Edun ya musanta raɗe-raɗin da ke cewa gwamnati ta yi ƙarin haraji da kashi 10 cikin ɗari. Wata sanarwa da ministan ya fitar yau Litinin ta ce har yanzu harajin yana nan a kashi 7.5, saɓanin rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta. Ga rahoton Aisha Idris.
Ce manufarsu ita ce su yi amfani da tsare-tsaren kuɗaɗe wajen haɓaka tattalin arziki tare da rage talauci da kuma ba wa sana'o'i damar bunƙasa. Ya ce rahotannin da ke yawo a shafukan sada zumunta kan ƙarin harajin sun isar da saƙo da bai kamata ba akan cewa gwamnati na son ta ƙara haraji.
To ina ganin wannan Abdullahi Baba Ara. Mm.
Ya yi iƙirarin cewa maimakon haka gwamnati ta yi amfani da wasu manufofinta wajen ganin ta samar da yanayi mai kyau ga sana'o'i don su ci gaba.
So 14 minutes after 3.
Ministan ya bayyana yadda gwamnati ta dakatar da biyan harajin shigo da wasu kayayyakin abinci da suka haɗa da shinkafa da wake da alkama da sauransu a ƙoƙarin rage raɗaɗin matsin rayuwar da 'yan ƙasar ke ciki.
Akwai back arrow kuma.
Sanarwar na zuwa ne bayan 'yan Najeriya sun fara nuna rashin jin daɗinsu a kan rahotannin da ke cewa gwamnatin Bola Tinubu na ƙoƙarin ƙara harajin da take karɓa. A cikinsu har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar hamayya ta PDP, Atiku Abubakar, wanda ya yi gargaɗin cewa wannan ba alheri ba ne idan maganar ta tabbata.
A gaida Aisha Idris da wannan rahoto. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba kaɗan cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar.
Kwamitin da ya gudanar da bincike kan hadarin da ya haddasa mutuwar mutane 60 jiya a jihar Neja da ke arewa maso tsakiyar Najeriya ya ba da shawarar kafa wata hukuma ta musamman da za ta sa ido kan motocin da ke ɗaukar dabbobi tare da gwamutsa su da jama'a a wuri guda. Sautari irin wannan lamari na ɗaukar dabbobi da jama'a cikin mota ɗaya na yin sanadiyar salwantar rayuka da dama a lokaci ɗaya da zarar haɗari ya faru. Abdullahi Baba Ara shine babban jami'in hukumar da ba da agajin gaggawa ta SEMA a jihar Neja. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Da kuma dalilan muna nan za mu tattara bayanan za mu ba mu gwamnati a shawarance saboda a rage yawan samun irin wannan abubuwa. Akalla mutane guda 60 suka rasa ransu.
Wasu za su mamakin ganca mutane 60 sun rasa rayukansu gaba ɗaya, kama me ya haddasa haka?
Hadari ne aka yi na manyan motoci. A hadarin kuma ya zo da gobara. Tanki ne tana gangarowa daga Bidda, ta dawo daga Lagos, tana gangarowa wannan hanyar Agaie. Tanki sai kwashe ta, ta wuntsule ta faɗi, mai ya kama da lala. Tana gangarowa sai ya dinga shiga cikin wani rami a kan hanyar da ake gyara. Kasa ana gyaran hanyar Bidda Lambata Agaie. Tana da lala da mai, ga kuma wata trailer kuma ta taso kuma daga nan arewa. Tana cike da shanu da akuyoyi, sannan kuma ga mutane ta ɗauka a passengers. So da ta wuto wurin nan da yake gangare ne, so ita akan hanyar ta hawa ne, so tana wucewa sai tayanta na baya ya shiga cikin wani rami. Ramin nan kuma already akwai wannan mai da ya taru a ciki. So sai ya riƙe tayan, taya guda na baya. An yi an yi ba su iya cire abin kan ba. Kuma kaga motan da take kan hanya dogon tafiya, jikin mota ya zafi, salansan motan ma ya ɗauki zafi. To ai ko da salansan motar ne ya ɗauki zafi ya taɓa ainihin man nan da ke ya zuba a ƙasa, kawai sai ta kama da wuta. Musabbabin ainihin haɗarin motan kenan.
Idan ita wannan mota ke ɗauke da dabbobi, idan a ci ba jama'a asarar ba za ta yawa haka ake gani ba.
Eh, asaran zai zo kaɗan. Haka mota ta kama ci da wuta, ga dabbobi a ciki, ga mutane. To mutane da ke cikin bayan trailer nan da rigita, wasu sun tumayo daga saman mota suna fitowa ƙoƙarin su ci kansu. Wasu sun faɗo quite okay, but amma akwai wanda suka samu rauni, sannan kuma akwai wata mota kuma ta kawo kuma sai ta hau su. Kaga munin abin kenan. Ya ga mota uku kenan, ga tanka, ga trailer, ga crane ta wuto. Ita crane ne shine ta tattaka mutane. Ga mota na cin wuta, shine aka shiga da aikin ceto kenan, ana ta ciro mutane. Adadin mutanen da ke wurin nan sun rasa rayukansu.
Game da wannan al'ada ta a ɗauko dabbobi kuma a kawo mutane su shiga ciki, ya kuke kallon lamarin?
Eh, wannan halaye ne na mutanenmu, mutanen arewa, saboda son banza, son arha, ta cire wannan hali kuma ba son su bari. Kafin zuwa nan an sha ana gaya masu a shawarance ba sa ji, to amma yanzu yau matsayinmu na jiha mun ɗauki mataki akan cewa gwamnatin jihar Neja ta saurin neman mutane ma'aikata a ɗauke su aiki, social marshal za mu kira su, da za ta sa ido a duka na hanyoyi da ya ratsa cikin jihar Neja, su dinga sa ido ga wayannan manyan motoci masu ɗaukan dabbobi da mutane. Idan aka zo aka samu haka a ko ina a faɗin jihar Neja, inda duk mota ta ɗauko kaya na dabbobi da mutane, za a tsaye da wannan motan, su mutanen nan za a saukar da su. To yanzu yau dai mun tabbatar da wannan dokan, za mu ba da shi a rubuce, za mu tura mu gona, gona kuma zai kai zai tura a majalisa.
Amma an sha yin irin wannan dokoki a cikin faɗin ƙasar nan, sai a ga kuma ba sa kama gudana da ya kamata. Kowane matakai za ku ɗauka dangance wannan doka da kuke son ku ga an kafa ta aikin da ya kamata?
Ina mai ba ka tabbacin cewa wannan zai zo daban insha Allah, saboda in ka lura tsarin yayyawa ko kuma yana neman yayyawa mutane ana.
Abdullahi Baba Ara kenan, babban jami'in hukumar ba da agajin gaggawa ta SEMA a jihar Neja. To ministocin harkokin wajen ƙasashen Nijar da Benin sun gudanar da wani muhimmin taro na neman fahimtar juna. Saman ya samar da gagarumin mataki na sasantawa tsakanin ƙasashen biyu, makwabta kuma 'yan uwan juna. Bayan shafe fiye da shekara guda ana takun sakar diplomasiya da zargin juna tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar a watan Yulin 2023. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
So akwai link mai kyau kamar daga batun wasu makwabtan sasanta tsakanin wasu makwabta, sai kuma batun wata wuta da ke
Aka gudanar a gefen taron kolin dandalin haɗin gwiwar Sin da Afirka na shekarar 2024 ya haifar da wata sanarwar haɗin gwiwa kamar haka.
La convocation à une date qui sera arrêtée d'un commun accord de la 12e session de la Grande Commission mixte de coopération Niger-Bénin.
ruruwa tsakanin wasu makwabtan duk a nahiyar Afirka. Yes.
Sanarwar ta ce za a shirya taron kwamitin haɗin gwiwa tsakanin Nijar da Benin karo na 12 wanda za a tsaida ranar da za a yi shi nan ba da jimawa ba. Ta haka kuma, in ji sanarwar, ɓangaren Nijar ya bayyana damuwa da matsalolin tsaro da ke hana sake buɗe iyakokin ƙasashen biyu. Bisa la'akari da muhimmancin wannan batu, in ji sanarwar, ɓangaren Benin
Ya jaddada aniyar shi na yin aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙasar ta Nijar domin dawo da amincewar juna da tabbatar da tsaro a yankin kan iyaka. Da ƙarshe sanarwar ta ce za a kuma yi makamancin wannan zama a New York na ƙasar Amurka daura da taron shekara-shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi nan gaba. Wannan ganawa na nuni da wata alama ta zahiri ta sha'awar ƙasashen biyu na ƙarfafa haɗin gwiwarsu bayan wani lokaci na zaman doya da manja a fannin na diflomasiya. Malam Bubakar Obama ɗan Nijar ne mazaunin Benin, fatan shi shine ganin wannan sulhu ya tabbata har ma a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin sojojin ƙasashen biyu domin yaƙi da ta'addanci.
Allah Ubangiji ya maɗaukin sarki ya tabbatar da wannan abu. Allah kuma Ubangiji ya sa su soja wanda na Nijar da na Benin su zamna su yi yarjejeniya kamar yadda Najeriya ta je ita ma da su da sojan Nijar suka haɗu a gama hannu da hannu domin yadda za a yaƙi ta'addancin nan. Ka a ce da yau daga gidan wani makwabci an cuta ma wani, wannan ba zai yi ba. Mu dai 'yan Nijar mazaunan nan ƙasar Benin masu harkoki kuma na kasuwanci da jigila, to gaskiya muna fatan ganin cewar gwamnatocin nan an samu ci gaba, an samu sasantawa.
To ko yaya su 'yan Nijar kin suka ji game da wannan sulhu? Wasunsu sun amsa suna cewa.
Allah ya abin da ya haɗa, wallahi ba wanda zai raba. Ko bayan su dole a zo a zauna lafiya. Muna cewa mu son zancen ƙasa ne da kina kamata a zauna. Wa'annan 'yan Benin talaka 'yan uwanmu ne. Mu 'yan Nijar da 'yan Benin, kana iske Nijar 'yan Benin wa, kana iske Benin wa Nijar, za ka iske wani kakannin shi Nijar ne yana nan bai san Nijar ba Benin sani. Za ka iske wani kakannin shi Benin ne yana nan bai san Benin ba Nijar ya sani. A zauna lafiya, mun jima muna faɗi.
Aka ce ƙarshen alewa ƙasa, dole ne mu talakawa mu ne tun da suka fara cikin su wane ne taɓa hulɗar shi da Benin ko abu mai cikin su ko 'yan gwamnatin Benin ta zo Nijar neman wani babu, mu ne talakawa. Ina san ina da sakuna da ya kamata in sai Benin sun hana ni, na ɗauko voyage abun ga talan sun hana ni shiga can na haka haka nan ƙwarai ma mun ji daɗi mu.
Rikicin baya-bayan nan tsakanin Nijar da Benin ya haifar da dambarwar diflomasiya da ke tattare da zargin juna da kuma ɗaukar matakin gaba. Duk da haka, ƙoƙarin shiga tsakani musamman yayin taron ƙoli na Beijing ya nuna muradin na dawo da dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu yadda ya kamata. Sake buɗe tattaunawa a birnin New York da kuma gudanar da babban taron hukumar haɗin gwiwa da ke tafe yana ba da ƙwarin gwiwa ga makomar hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu duk da ƙalubalen da ake ci gaba da fuskanta dangane da tsaro da yarda.
A gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoto. To daga batun sasanci sai na ruruwar takun saka, inda Habasha ta zargi Masar da ƙoƙarin ci gaba da yin ikirarin mallakar kogin Nilu, yayin da zaman ɗarɗar ke daɗa ƙaruwa tsakanin ƙasashen biyu. Cikin wata wasiƙa da ta aike wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, Habasha ta ce ta yi batali da abin da ta kira jerin zarge-zarge marasa tushe da Masar ta yi game da takaddamar da ta shafi wata madatsar ruwa mai cike da cece-kuce da Habasha ta shafe shekara 13 tana ginawa a kogin Nilu. An dai kusa kammala gina madatsar ruwan, kuma tuni ta soma samar da hasken wutar lantarki. Ga ƙarin bayani a rahoton Bilkisu Babangida.
Ke kwarara ta cikinsu, wato Masar da Sudan, sun yi ta nuna damuwa cewa manyan hanyoyin da suke samun ruwa za su kasance cikin barazana sakamakon gina wannan madatsar ruwa. Amma ƙasar Habasha a nata ɓangaren tana kallon gina madatsar ruwan a matsayin wani gagarumin aikin samarwa da miliyoyin gidaje a ƙasar wutar lantarki. Yunƙuri da dama na diflomasiya na ganin an cimma yarjejeniyar ba su cimma nasara ba. Kalaman baya-bayan nan daga ƙasar ta Habasha martani ne ga wata wasikar da ƙasar Masar ta rubuta wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, tana mai yin watsi da abin da ta kira mataki na ɓangare ɗaya na Addis Ababa game da cika tafkin madatsar ruwan da kuma kammala aikin zuba kankare na madatsar ruwan. A cikin makonnin baya-bayan nan, tashin hankali a yankin ƙasashen ya ƙaru, musamman bayan rahotanni game da ƙawancen soji tsakanin ƙasar Masar da ƙasar Somaliya mai maƙwabtaka da ƙasar Habasha daga gabashi.
Sudan mai maƙwabtaka da
Dangantaka tsakanin Mogadishu da Addis Ababa ta ƙara tsami bayan rattaba hannu kan wata yarjejeniyar da ta shafi teku tsakanin ƙasar Habasha da yankin da ke ayyana kansa a matsayin Jamhuriyar Somaliland. A baya dai Firaministan ƙasar Habasha Abiy Ahmed ya yi gargaɗi game da kai hare-hare a kan ƙasarsa, yana mai cewa za a murƙushe duk wani yunƙurin mamayar ƙasar daga kowace kusurwa. Amma bai fito fili ya bayyana takamaiman barazanar ba, sai dai sanarwar tasa na zuwa ne a yayin da ake tsaka da wannan rikici. Masu sharhi da dama sun yi amanna fito na fiton soji kai tsaye tsakanin ƙasar Habasha da ƙasar Masar ba lallai ba ne, amma kuma akwai yiwuwar ci gaba da yaƙin caca.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To BBC ta samu wata dama ta musamman inda ta gane wa idanunta halin da fararen hula ke ciki a Sudan, yayin da yaƙin da aka kwashe watanni 18 ana gwabzawa bai nuna alamun karewa ba. Miliyoyin mutane ne suka rasa matsugunansu, kuma hukumomin agaji na gargaɗin cewa matsalar yunwa ta kai kololuwa. Babbar wakiliyar BBC Nawal Al-Maghafi ta samu shiga birnin Port Sudan da ke maƙwabtaka da ƙasar Chadi, inda 'yan gudun hijira ke ci gaba da kwarara yayin da ƙungiyoyin agaji ke ƙoƙarin kai musu ɗauki. Ga kuma fassarar rahotonta.
Cunkoso da hayaniyar yara ne suna karɓar wani abu da ya kamata ya zama ɗaya daga cikin haƙƙinsu, to amma kuma bayan hakan ne. Muna cikin wani sansani a Sudan inda yara cikin wasu dogayen layuka suna neman ruwan da za su sha. Yaƙin basasa ya daidaita ƙasar tare da haifar da rikicin gudun hijira mafi muni a duniya. Kusa da wani tanti mai cunkushe da gadaje, Safa Suleiman ta ce ta gudu da 'ya'yanta daga wannan gari zuwa wancan a ƙoƙarin tserewa yaƙin kafin ta isa Port Sudan.
كان الضرب شديد يعني أول يوم في الحرب كان
Faɗan ya yi tsanani a kusa da mu. A cikin kwana 2 na farko, an kashe mutane biyu daga cikin iyalina. A gaban idona aka datsa makwabcina gida biyu.
Idan 'ya'yanta suka tuna irin rayuwar da suka yi ta salama a baya game da gidansu da makarantarsu da abokansu, sai baƙin ciki ya turnuƙe su. Haka kuma rabon da su ji ɗuriyar mahaifinsu tun a watan Janairu. Girman wahalar a nan Sudan ba za ta misaltu ba. Yaƙin watanni 16 ya yi mummunan tasiri a rayuwar mutane a nan. Mutane miliyan 10 sun ƙauracewa gidajensu. Kuma koda kuwa sun tsallake siraɗin tashin bamabamai da harsasan bindiga, akwai wani makashi a gabansu. Wannan kuwa ita ce yunwa. Muna gab da isowa da jirgi mai saukar ungulu zuwa ɗaya daga cikin wuraren da ke da mahimmanci ga masu buƙatar samun ƙarin abinci a Sudan. Mun sauka a Adre a makwabciyar ƙasar Chadi, wani waje mai matuƙar buƙatar taimako ga rayuwar waɗanda abin ya shafa. Motocin agaji sun jerin gwano, an shirya su tsaf da kayan tallafi, amma a kan iyakar ƙasar Sudan akwai wani yanki da ke hannun wata ƙungiya ta dakarun sa kai mai suna RSF da ke yaƙi da sojojin Sudan. Tsawon watanni jami'an wata ƙungiya mai ɗauke da makamai ta SIF sun toshe hanyoyin shigar da kayayyaki saboda damuwar da suke da ita cewa ana sace kayan tallafin da kuma fasakwarin makamai. Bangarori biyu da ba sa ga maciji da juna sun musanta cewa suna hana kai agajin jinƙai. Yayin da agaji ke shirin shiga ta kan wannan iyaka, iyalai na tsallakawa zuwa wani ɓarayi na daban domin tserewa yaƙin. Hukumomin agaji sun ji daɗin ganin waɗannan motoci ɗauke da kaya suna shiga a yau, amma sun ce ana buƙatar a riƙa kai kayan agaji akai-akai domin tunkarar mummunan halin da ake ciki a Sudan. Amina Muhammad mataimakiyar sakataren janar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ce. Tana nan a Adre tana kallon yadda wasu kayan agaji ke shiga Sudan. Ta yi kashedin cewa idan ba ƙara yawan abinci da kayayyaki ba, sakamakon zai iya yin muni.
There is much suffering. These are not statistics. These are mothers, daughters, kids.
Akwai wahala da yawa. Wannan ba ƙididdiga ba ce. Waɗannan su ne iyaye da 'ya'ya mata da yara. Mutane za su mutu, maganar gaskiyar kenan. Mata na cikin tashin hankali saboda kasancewar jinsinsu. Wani abu ne da ba za su taɓa mantawa da shi ba, ba kuma za su taɓa murmurewa ba. Wannan ita ce ƙololuwar wahala.
Ta hanyar yin watsi da shawarwarin zaman lafiya akai-akai da toshe hanyoyin agaji daga ɓangarorin biyu da ba sa ga maciji da juna, suna jefa miliyoyin mutane.
A gaida Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Nawal Al-Maghafi. To idan mai sauraro ya garzaya shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai babban labari da ke kan shafinmu na kai tsaye da yake cewa DSS ta kama shugaban ƙungiyar kwadago Joe Ajaero. Akwai kuma labarin muna cikin zulumi saboda wa'adin Turji na biyan diya na dab da cika. Sai kuma yadda na ga jikin Rebecca 'yar wasan tsere na ci da wuta. To baki ɗaya shirin kenan. A madadin Haruna Shehu Tangaza wanda ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi, sai kuma Daniel Ochai wanda ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.